Fitiyatul Qadiriyya Nasiriyya da ke garin Yaura Kwana Sumaila a ƙaramar hukumar Albasu, jihar Kano, ta gudanar da taron maukibi karo na 21 a ranar Asabar 2 ga watan Mayun 2026. Taron dai ya samu halartar shugaban ƙungiyar Fitiyatul Qadiriyya Nasiriyya na Afirka, Sheikh Musa Alkasuwini Sheikh Nasir Kabara, inda ya gabatar da jawabi a wajen taron maukibin. A jawabin nasa, sheshin malamin ya yi kira ga al'ummar musulmi da su guji cin haƙƙin mutane, wanda hakan ya kasance babbar musifa ce ga masu aikata cinye haƙƙin mutane, a cewarsa.
Wannan laifi ne babba a musulunci. Haƙƙin wani ka hau kai ka danne, wanda duka mun san irin falala ta Allah da rahama tasa da gafarar Allah tabaraka ta'ala, kuma ba irin laifin da Allah baya yafe wa bayinsa in ban da shirka. Amma tare da duk wannan karamci da falala ta Allah tabaraka ta'ala, saboda wato girman haƙƙin bayin Allah, Ubangiji ya ɗauka wa kansa cewa zai yafe maka duk abin da ka yi tsakaninka da shi. Amma Allah bai ɗaukar wa kansa ce maka haƙƙin bawa ba. Dole sai shi wannan ma'abocin haƙƙin komai istighfarinka.
Sannan ya ƙara da cewa wani babban abin tashin hankali ma shi ne tauye mudu da jama'a ke yi a duk lokacin da wani ya zo awo ko kuma na cika magana don samun kuɗi, wanda ya ce dukkanin kuɗin da aka same shi ta hanyar da bata dace ba ba sa albarka saboda Allah ya ɗauke ta.
An yi min tambaya a game da wata mummunar ɗabi'a a yanzu wacce take nema ta zama ruwan dare tsakanin al'ummar musulmi, wanda shine tauye mudu. Tauye mudu, abubuwa da mutum zai siya buhu, in za a ce kwano kaza ne wannan buhu, sai sa'ar gaske za a samu an ce kwano 20 ɗin ne, ƙarshen ta ba zai wuce kwano 18, 17 ba, amma za a sai maka shi a matsayin 20. Za a ce ma 40 ne, amma 30 ne da ɗan kai. Wannan saƙon ai a bayyane ki ga dukkan wani mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tauye mudu ai cin amana ne. Tauye mudu ha'inci ne. Tauye mudu cutar bayan Allah ne. Tauye mudu ɗabi'a ce ƙazama mummuna wacce Allah yake Allah waje da ita. Har sura Allah ya kira guda ɗaya a cikin surorin Alƙur'ani da Suratul Taɗfifi. Surar da Allah ya yi tofin alatsi ne. Surar da Allah ya yi tsinuwa ga suwa? Ga masu tauye mudu. Sura ce guda Alƙur'ani wannan, Suratul Taɗfifi. Me ake nufi da Suratul Taɗfifi? Wato surar da Allah ya yi tsinuwa ga masu tauye mudu. Saboda abin da Allah ya buɗe surar da shi kenan, wailun lil mutaffifina. Azaba ta ƙarshe wacce babu irin ta Allah ce ta tabbata ga suwa? Ya ce ga masu tauye mudu. A ba jahannama Allah ya ce ta tabbata ga masu tauye mudu ba. Ba mujarradin wuta Allah ya ce ta tabbata ga masu tauye mudu ba. A wutar ma inda Allah bai taɓa haɗa bala'i irin wannan ba, wanda shi ne ya kira shi da wailu. Wanda wasu malamai a fassare-fassare da aka yi na wannan ana cewa wani zaza ne a jahannamin, wanda ita kanta jahannamin kullum neman tsari take da shi wannan zazar. Aka ce wannan shine wailu ɗin da Allah yake cewa wailu lil mutaffifin. Ba mujarradin shiga jahannama, an ka shiga jahannama inda Allah zai danna ka gurin da ita kanta jahannamin ma neman tsari take daga Allah ɗin da gare shi. A nan Allah ce zai azabtar da masu tauye mudu. Alladhina idza talu ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna.
Kai in ka tashi, in kai ne za ka siya, za ka nemi a cika maka cif, ko gwangwani ba za ka yadda a maka ƙwangensa ba. Amma kai kuma in aka zo, kai kuma in za ka auna da mutane, kai ne za ka sayo da mutane, to kai kuma sai ka yi ƙwange, sai ka tauye. Wannan mummunar ɗabi'a ce wanda duk yake yi ya shiga taitayinsa. Kuma ba dai kuɗi ne ake nema ba saboda su ake yin wannan abu da ake yi. To arziki a hannun Allah yake, kuma arziki ba shi ne ba, albarkar arziki ita ce. Sai ka samu arzikin kuma sai Allah ya sunce albarka, sai zama ga ka mai kuɗi amma ba za a kira ka mawadaci ba. Sai zama ga ka da kuɗin, ka tara sutuli, amma sai Ubangiji kuma jarabace ka da talaucin da talaka ma ba a jarabce shi da shi. Sai Ubangiji sai ya haramta maka, ka kasa morar arzikin naka. Kana ji kana gani da hankalinka da wayanka, tsabar wayan, tsabar kwaɗayin, sai a jarabce ka da wannan. Ba zai amfane ka ba a kabari, ba zai amfane ka ba a filin mahshar, ba zai amfane ka ba a gaban Allah. A nan duniya abin da ka tarin za ka ci moriyarsa, za ka ɗanɗani garɗinsa, za ka yi amfaninsa, sai Allah sai toshe basira, sai ka ƙi amfanar abu. Ba ka da aiki, ka zama bawa kullum, bawan dukiyar, sai aikin tarawa, tari, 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 tari. Amma in aka kalle ka, talaka da dama in aka kalle sun fi ka rufin asiri, sun fi ka sa'ida a rayuwarsu, bayan da Allah bai iya ba. Dan haɗamar sai an tara arziki ta kowane hali, ta kowane yanayi, ba shi yake ba da arziki ba. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai arzutawa. Mu masu nema ne a wajen Allah. Duk wanda zai nemi arziki, ya nema a wajen Allah. Kai aiki da gaɓarka, amma kar ka ɗauka wa kanka cewa abin da ka yin, wahalhalun naka, zabarin neman naka, dabarun da kake, ƙoƙarin da kake, nacin da kake yi, kar ka ɗauka shi zai arzuta ka. Ka gama gamsar da kanka cewa Allah shine mai ba da arzikin. Kai mai nema ne, kana nema saboda ya ce mu nema ɗin. Amma wanda za a nemi arziki na haƙiƙa da gare shi, Rabbul Izzati ne, tabaraka ta'ala.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Allah ya datar da mu, Allah ya wafaƙar da mu. Masu yin haka, Allah ya shirye su. Allah ya yafe musu, Allah ya yafe mana, Allah ya shirye su. Mu kuma Allah ya kiyashe mu. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Amin. Amin. Halin da wannan ƙasa tamu take ciki, Allah kawo mana ɗauki, Allah kawo mana kyakkyawar mafita. Wannan ruguntsumi na 'yan siyasa, Ubangiji ba mu da wani gwani.
Gaske.
Daga kudu har arewa, daga gabas har yamma, Ubangiji ba mu da wani gwani. Duk cikinsu ba mu da wani mutum ƙwaya ɗaya gwaninmu Ubangiji. Ubangiji kai ne gwaninmu. Ubangiji kai ne gatanmu. Ubangiji kai ne madogararmu. Ubangiji kai ne madafarmu. Ubangiji kai ne mafakarmu. Mun fake zuwa gare ka, zuwa gare ka muke kai kukanmu. Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki, ka yaye mana wannan kunci da baƙin zalunci da ake gana mana, ake ɗanɗana mana a wannan ƙasa. Allah ka yaye mana. Albarka Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanda ka danƙa wa ragamar mu, Ubangiji, in masu shiriya ne, Allah ka shirye su zuwa ga adalci, zuwa ga jin ƙai, zuwa ga kamanta gaskiya. In ba masu shiriya ba ne, Allah ka hutar da mu sharrinsu, ka maimaka mana, ka musanya mana da adalai masu gaskiya, masu jin ƙai, masu tausayawa bayinka, waɗanda za su zo su gyara ƙasar nan. Sa'ida ta komo mana, zaman lafiya ya dawo mana, yalwar arziki ta dawo mana, tsadar rayuwa ya zama mun yi sallama da ita, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ubangiji, kowaye ka san ta kansa za ka kawo mana wannan sauyi da muke roƙo. To Ubangiji, dama ba shi muke roƙo ba, kai muke roƙo, kai za ka kawo mana shi ɗin.
Allah saka da alkhairi.
Farmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sawa'un ta kan zaɓe ne ko ba ta kan zaɓe, ko ta ina ne, ko ta wani hali ne, kai kasan yadda za ka fidda mu daga wannan kuncin. Mu dai abin da muke roƙonka, Allah ka fishe mu, Allah ka yaye mana. Yaya kuma za mu samu fita da ciki? Kai ka san yadda za ka fita. Allah ka fishe mu. Barka sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Shi ma da yake nasa jawabin, muƙaddashin Fitiyatul Ƙadiriyya Nasiriyya na garin Yaura da ke Kwanar Sumaila, Alkasim Haruna, ya gabatar da takaitaccen tarihin wannan ƙungiya, inda ya bayyana cewa.
Sumaila ƙarƙashin kulawar Malam Inusa Ningi. Malam Inusa Ningi shi malam ya wakilta ya zama jagora a wannan halara tamu, kuma shi malam ɗansa Malam Haruna shine muƙaimari a matsayin muƙaddam tuta wanda muke zuwa can muke halara muke dawowa. Ana haka ana haka har zuwa ranar 1 ga watan 3 a 1996, 1 ga watan 3 96, Maulana Sarkin Yaƙi ya naɗa mu kuma ya ba mu tuta a matsayin ya ba mu a tuta. Tun daga lokacin da malam ya ba mu tuta shine daga wani lokaci kuma sai malam ya danƙa mu a hannun malam ya shafa. Allah da iko yake wannan shekara ta 1996, daga wannan shekara kuma bayan shekara ɗaya sai muka ga wata ishara a wacce muka yi ru'uya da shi malam ya shafa ya zo cikin wata tawaga. Na farko dai ga Gausul Azamu yana kan taguwa a gaba, ga sarkin yaƙi Maulana Amir Jinshi yana bin su shi ma kan taguwa, sannan kuma ga malam ya shafa suna kan taguwa. Sun zo har zuwa wannan fili, suka zo, malam yana jan kasida, a sauran masu malam yana bayan su yana rera kasidar malam ta Hausa, wacce malam ya da Hausa, wacce malam yake cewa a kadai yake shehu ko a ina wali yake bai kamata saba. Kadai yake jallaba gama gwani yake ambatan salma, idan ya so ka kan ajima ya kai ka cikin sahun masana. Wannan kasida malam ya shafa ake ja a har zuwa wannan fili suna tare da wa'annan manya-manyan bijimai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma yan kwanaki kaɗan sai muka sake ruɓuya, shi malam dai yana tare cikin yan uwansa a sun zo a faran mota, su ma ilau sun zo dai a suka ba su birki ba sai ana ƙofar gidan. Allah da ikonsa ga malam, ga Amiru Ra'izina, ga dan uwansu suna cikin mota ɗaya, wata faran mota, suka zo hannan ƙofar filin nan suka zo suka ziyarce mu. To Allah da ikonsa inda muka nace da ku a malam shine magaji halifar malam, kuma shine halifar Gausul Azamu, shine kuma kadimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A dalilin abin da su faɗa saboda cikar wilaya ta malam, bayan an yi wannan ru'ya da kwana ɗaya, Allah da ikonsa kuma sai gashi malam shi kuma ya bayyana a wannan fili ba tare da ya sanar zai zo ba, ba tare da an gaishe shi ba, ha kawai cikar wilaya sai muga malam a nan ya zo. Lokacin ma malam ba same mu ba, domin muna gonakin mu, sai dai yan yara aka samu aka bar wasiya aka tafi inda malam ya zo mana sako na hotuna da ya ɗauka lokacin da malam ya ba mu tuta. To wannan abubuwa da muka gani na ban mamaki shine kuma abin da muke ƙara burge mu cewa malam bai ƙasa a gwiwa ba tsawon shekara 30 ɗin nan ba ɗaya da na gaya muku, shekara 36 lokacin da malam ya danƙa shi a hannunmu kenan, yau shekara 36. Kuma lokacin da muka yi wannan ru'uya muka ga malam ya bayyana nan shekara 34 kenan. To da wannan shekara 34 Allah da ikon cikinsa ba shekarar da malam ba zai zo nan garin ba. Daga cikin shekarar da zo ba, shekara biyu ne kawai bai zo ba, ita ma wata ce iyo mana. Shekara ta farko da bai zo ba ya turo dan uwansa Amirul Wa'izina ya zo gabatar da wannan maki. Da aka sake ɗan shekaru ya sake turowa ɗansa kuma Malam Maliki shi ma zo da maki. Amma wannan na shekara biyu da malam ya nuna kici, Allah da ikonsa tun daga sannan malam bai sake yin fashin zuwa wannan mawkibi na ba har zuwa yau ɗin nan tsawon shekara 34. Allah ya saka malam da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.